Muna addu'a Allah Subhanahu wa ta'ala ya wa gwamnan jihar Zamfara jagoranci akan matsalar tsaron da jihar ke fama da shi. Sannan muna kira zuwa ga 'yan jihar cewa matsalar tsaro, don Allah, a kowace jiha a daina siyasantar da ita. Duk wanda ya ɗauko ta, ko ba ɗan jam'iyyar ka bane, in dai za a ci nasara jiha ta zauna lafiya, al'umma ta zauna lafiya, to ko ajiye maganan siyasa a fuskanci matsalan wa. Dan ita matsala ce da in aka ci gaba da tafiya a haka, to bala'i ne da in ka bi hanya, kai ma baka san yaushe lokacin da bala'in zai ritsa da kai ba, ko kana zaune a gida. Da haka muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala, Allah ka nuna mana lokacin da wannan matsalar ta tsaro za ta kawo ƙarshe da izinin Allah. Abinda na kiran da zan yi zuwa ga 'yan bindiga wanda suke yankin Zamfara, wasu gurare, duk mutumin da yake munsifi ya san matsalar tsaro tana yin sauƙi, kuma mu ci gaba da addu'a, musamman gashi za mu shiga wata mai alfarma. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah ka sa wannan matsalar ta zama tarihi a yankunanmu. Kiran da nake zuwa ga 'yan bindigan da suke yankin Zamfara, yanzu an samu wani sunansa Kacalla Bello Bugaje, ya fito ya ce shi masoyin Annabi ne. Eh, ko ba ku gani ba? Sai ya ce ya daina sata daga yau. Washe gari sai aka gansa suna wazifa, kuma daga ganin wazifan nan kai ka san ba haye suka yi mata ba. An dan kwana biyu ana dan fafatawa a ciki. To mu ba ma tuhuma kowa, ba shi nake so in bayani. Yadda ya ce mana shi masoyin Annabi ne, yadda ya faɗa, dan ka je ka same su, kowanne zaka ga yana maka tuciya da shi musulmi ne, kuma yana son wa, kuma yana son Allah, yana son Annabi. To wannan Allahn da kuka ce kuna so, kuma kuka ce ku masoya manzan Allah ne, ku duba ku gani tsakaninku da Allah, shin wannan aikin da kuke aiki ne da manzan Allah zai alfahari da shi gobe alkiyama inda za ku haɗu, ko aiki ne da Annabi zai tar da shi? To dukkan ku ku ji tsoron Allah, lokaci yayi wannan aikin a tuba a bar shi. Kuma kamar yadda wani jagora daga cikin jagorori ya faɗa musu a wani taro, ya ce tun ana samun gwamnatin da ana lallashin su, ana musu wa'azi, idan suka ƙi ji, to wallahi Allah sai ya kawo gwamnatin da ba za ta lallashe su ba, ba za kuma ta yi musu wa'azi ba. Wannan matakin an riga an yi mai, an riga an wuce shi. To mu kuma babban alfaharinmu kana wa'azi shine a ce mutumin da yake aikin ɓanna ya zama kai ne sababin da zai dawo ya tuba ya gyara alaƙarsa da Allah. To da haka muna kira zuwa gare ku, duk inda wannan saƙo namu ya kai mana, namu ya kai muku, ku ji tsoron Allah, ku tuba, wannan aikin ku bar shi. Kuma wannan kiran na cewa ku tuba ku bar wannan aikin na ɓanna, wala ba za mu daina yin shi ba da izinin Allah har sai mun ga yadda hali yayi. Da haka ita gwamnatin jihar Zamfara, muna addu'a Allah Subhanahu wata'ala ya wa gwamnan jihar Zamfara jagoranci akan matsalar tsaron da jihar ke fama da shi. Sannan muna kira zuwa ga 'yan jihar cewa matsalar tsaro, don Allah, a kowace jiha a daina siyasantar da ita. Duk wanda ya ɗauko ta, ko ba ɗan jam'iyyar ka bane, in dai za a ci nasara jiha ta zauna lafiya, al'umma ta zauna lafiya, to ko ajiye maganan siyasa a fuskanci matsalan wa. Dan ita matsala ce da in aka ci gaba da tafiya a haka, to bala'i ne da in ka bi hanya, kai ma baka san yaushe lokacin da bala'in zai ritsa da kai ba, ko kana zaune a gida. Da haka muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala, Allah ka nuna mana lokacin da wannan matsalar ta tsaro za ta kawo ƙarshe da izinin Allah. Abinda na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure, Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri.